Barkanmu da yamma. So da fatan muna lafiya. Sorry, na yi latti, na fita, na dawo. So I have to quickly fix whatever I'm supposed to fix. So shi yasa na farko. Sannan na biyu shine, shi dai abincin da zamu yi shine abincin 'yan Morocco ne. Specifically, suna yin sa da, akwai pot ɗin da suke amfani da shi, which is the tagine. So this is the tagine. So ga yadda yake. So na taɓa yin abincin. So it's supposed to be, ya kamata in yi a cikin nan ne. So but amma da shike babu, so ban da wannan ɗin, so I decided in nemi in yi kawai, in yi improvising ɗin shi the way na san zan iya yi. So kamar ko da yaushe ina gaya muku, ko da baki da abu, bai kamata ki ce baki da ba za ki yi wannan ba. Hoton da na nuna muku, ina ga na yi shi lokacin da aka yi lockdown ne. So da na tashi na yi ta yin different different recipes, which is so daga baya na zo ni na me yake da suna, na yi deciding yau ya kamata in sake shi. So da na tashi, tunda ina da tagine ɗin, na ce bari in sake yin shi. The truth is, is one of his favorite abincin da ne lokacin da ake lockdown ɗin. In fact, he was so in love with that dish. So shi yasa yau ɗin na ce bari in sake masa irin shi. Okay, so ya dawo. So network ɗinmu is very, yana da problem yau. So I decided in sake, which is absolutely a nice dish. So baya ɗaukan, ba zan ce muku baya ɗaukan lokaci ba. So za mu yi preparing ɗin shi ne, za mu soma yi. So we'll just go offline, sai daga baya is either in dawo muku da shi as a live video ko kuma in dawo muku da shi as a picture. Sannan kuma kamar ɗazu yadda nake faɗa muku, abubuwa ne da kusan duka muke da shi, za mu iya using ɗin shi a nan, muke da shi a cikin gida. Sannan you wouldn't, ba za ki, ko da ba ki da shi wannan abun, you can. Ya sake dawowa. Ku yi haƙuri, ban so in sake, me yake da suna, in yi cutting ɗinsa in sake yi. So we'll just be managing it like that. I hope it's enough. Zainabu, tashi. Yau ki aiki a tsaye. So I think I will just start just quickly. So I will just show you abubuwan da muke buƙata. So a cikin abubuwan da muke buƙata dai, muna da, me yake da suna, catfish. So catfish ɗinmu, sannan kuma, me yake da suna, bell peppers ɗinmu, sai tomatoes ɗinmu, sai onions ɗinmu, sai attarugu, sai me yake da suna, garlic da ginger, sai lime, sai wannan cilantro ne. A wannan parsley, wannan cilantro, na saka shi a nan don in wannan ɗinsu. So sai kuma carrot, sai kuma olive oil.
Wancan ɗin ya tashi.
So I don't know, network ɗin yana ta hauka shi kaɗai. So probably let me just start with this. So shi, ga fresh fish ɗinmu, so nan bell pepper, sai tomatoes, sai onions, sai attarugu, sai garlic and ginger, sai lime, sai parsley, sai cilantro, which is the coriander, sai carrot, sai olive fruits, sai muna da lime a nan, muna da cumin, muna da paprika, sorry, muna da paprika, muna da turmeric, muna da cayenne, sannan muna da chili. Bismillah. Sai muna da chili, sai muna da, me yake da suna, gishiri, sai kuma olive oil. So sai kuma potatoes ɗinmu. So let me see if I can quickly just kind of like do whatever it is. I don't know why yake ta fluctuating, whatever. So let's just start with the little little abubuwa. So muna da two abu, za mu yi using about three, me yake da suna. So nan ina so zan yi mixing ɗin dry wannan ɗina. Okay, let me do like this. So zan yi amfani da two bowls ne.
Domin mix ɗin zan yi mix, zan yi two mix ne, ɗaya dry ne, ɗaya kuma wet rub ne. So wannan cayenne pepper ɗinmu ba shi da zafi, so chili ya fi shi zafi. So this is the chili. So wannan cumin ne, dakakken cumin. In baki da dakakke, all you need to do is kawai ki samu, me yake da suna, ki samu wadda dakakken seeds ɗinsa kawai ki daka. So this is the turmeric.
Yawwa.
So wannan lime ne, which is about 2 teaspoon. So wannan olive oil ɗinmu, ku yi haƙuri, zai ta fluctuating yau, na ga alama. It's like the network is just kind of like going nuts. I don't know. So sai garlic ɗinmu. I will be using ginger a nan. So zan yi using attarugu a nan. Just kawai being mu 'yan Nigeria, we just need something a bit barkono haka. So zan ajiye quickly. Wannan parsley ne. So if you can get only the coriander, it will be perfectly, absolutely okay. Yafi. So zan saka shi a cikin wannan wet mix ɗin. Wannan parsley, wannan ɗin coriander. Ko Zainabu za ta karɓa? Nafisa kai.
Ya dawo.
Okay. Nafisa, ke ce ba ke
Ni ma ai ya dawo a hannuna.
Ke ce baya so, ke ke yi wannan abun yau. So this is just the mix ɗinmu na farko. So
A mata tsawa ta nutsu.
Za su fita dai daga ita har mamanta kai. Kawai fita za ku yi, ai babu wani kame kame.
Jifa.
A'a, ai ku fita kawai. Dija. So zan ƙara don ya yi loosening ɗin shi.
Tashi mu tafi. To na tafi.
So this is just for this. So zan yi cleaning ɗin waɗannan.
Mama, haka kawai ta ce ke ba za ki zauna ba. Na bakinta. Hello, mama.
Ke.
So quickly za mu yanka dankalinmu into round. So virtually shi abincin gaba ɗaya abinci ne da you don't need any ki ci da wani abu, ki haɗa shi da wani abu. Shi kaɗai is okay. So network ɗin yana ta fluctuating. I don't know for So duka virtually za mu yi going with the same size of Yanka.
Dole sai yankan nan? No, like da albasan da yanzu.
Komi yankan sa dai za a yi. So next is su tomatoes ɗin. So ba sai kin fitar da ruwan ciki ba. I hope zai isa. Da ke nake yi ne.
Baya da mm ɗinta.
Dija. Okay. So actually this is just for this. So next is za mu yi arranging ɗin shi. So wannan mun saka, me yake da suna? Za mu ɗan saka cumin a nan. Za mu saka chili. So next is, so in baki da shi, kamar yadda na faɗa, in baki da wannan, all you need to do is ki samu, me yake da suna? Ki samu, gashi da suna, frying pan ɗinki ko kuma duk wani abu dai da yake da ɗan zurfi, sai ki yi da shi. So zan yi brushing ɗin tangerine ɗin ne. So shi tangerine ɗin dai, virtually this is the first time I'm using it. First, number one. Number two shine, you can actually cook a lot of abubuwa da shi. So kusan za ki iya dafa kusan abubuwa da shi, rice, fish, whatever. So virtually kwana biyu nan zan yawanta yin abinci da shi. So za mu yi arranging ɗin shi. So in kun lura babu wani dafe-dafe ko soye-soye for now.
To in baka da tukunyar nan ba za ka iya.
Shi yasa na ce za ki iya using frying pan sai ki yi da shi. Hankalinki yana waje daban ko? So this is just So one. So sai next za mu saka carrot ɗinmu ne. So yana tattare da a lot of vegetables, which is a good abu. So next is
Ya dawo yanzu.
Ya dawo? Ya? Okay. So mun gama arranging ɗin shi wannan ɗinmu. So all you need to do again is So next is
Step by step.
Kuma ya dawo fa.
Nan ne yake da
The truth is, it's like da ta to ina ga ko zai fi musu sauƙi. Don yau yana ta, it's like inda ake yin baya yi yau. So riƙe shi haka. Zagayo ta nan ki tsaya a nan. Nan gefe. Okay. So na riga da na gama saka shi, me yake da suna? Na saka sauce ɗinmu da muka haɗa. So sai kuma na saka tumatur. So next shine za mu yanka, me yake da suna? Ina babu ƙaramin ɗin. So zan yi small indentation. So next is wannan ɗinmu ne, me sunan shi?
So all you need to do is, za ki iya marinating ɗin shi a haka. So in kika tashi sai ki marinating ɗin shi a haka. We can't be marinating it now because already ya mun riga da mun yi latti sosai sosai.
Ai kawai a yi marinating, a saka shi a cikin fridge.
So ina ƙara masa seasoning ne. So bari in zuba. Haɗa min wa'innan cashews ɗin.
Ai bari kawai wannan ma tafi da shi nan.
Babu space ɗin ne bayan
Shi ne ni ma na gani shi yasa na sa mata
zan cire shi a wanke. Kar ki buge min da wannan. So next shine za mu yanka, me yake da suna, vegetables ɗinmu. Zan kunna shi gas ɗin. So zan saka shi haka. Bismillah. Bari ki karɓa ki je ki wanke mun. So bani buƙatan da yawa. So za ki yi su julienne ta ba yau ai.
An yi faɗa.
An yi faɗa yau. Yau kukan banza tayi tayi a gidan nan.
Done.
Ya dawo ne? Okay. So this is just straight, haka za ki saka shi. So daga yanayin yadda kuka ga wannan ɗin yake, kun san it will take time because
Da kuma kenan za a gama.
So in muka gama haɗawa muka ɗaura, za mu tafi ne kawai. You are either live or you are not live. So bell peppers ne, ba su da zafi ko kaɗan. Kawai kar ku fita ko? Ai sai dai ku fita, ku fita. Oya, ku tafi.
To bi mamanki kawai.
Dija, kina jin bori yau ko?
Idan dai ba ki bari ta tafi Kaduna ba za mu tafi.
Zo mu tafi.
Ita fa kujeran take so.
Shikenan.
Ki zo ki yi tapping.
So colorful.
So next is, me yake da suna, ina man gyaɗa? Okay. So zan saka just a bit of man gyaɗa so that kar ya yi drying. So next shine zan saka ruwan zafi. Bismillah. So wannan zai ba shi daman da zai yi. Next Is marfin shi. So no, you don't need wa'annan. Ni ya kamata zuwa yanzu ki gane yadda nake abinci na, ban damu da saka magi sosai ba. So next shine zan rufe. In kun lura cikinsa yana da me yake da suna, yana da zurfi. So virtually zai iya rufe mana gaba ɗaya ba tare da wani damuwa ba. So virtually this is just it. So za mu bar shi yayi ta, me yake da suna, yayi ta nuna. So ina ga this is virtually how it's supposed to be. So this is it. So insha Allahu, sai in ya nuna zan saka wannan olives ɗin. Sannan kuma da shike shi olive fruits ɗin yana da gishiri, tunda sun yi preserving ɗin shi da gishiri ne. So you don't need any salt much sosai, tunda in kika saka shi zai yi, which is totally optional shi wannan. So in baki da shi, forget about it, ki kawai amfani da wayannan. Kuma in kina so zaki iya using tukunya, sai ki layering ɗin su gaba ɗaya, normal tukunyan mu na gida kawai, sai ki layering ɗin su gaba ɗaya hakan nan kawai, sai ki rufe ki kayan ki, which is absolutely okay. The essence of wannan ɗin kawai shine za ki iya serving ɗin shi to mutum irin wannan da shi wannan tangine ɗin. So ba tare da sai kin tsaya kina kwashe shi daga wani abu ko zuwa wani abu ko.